من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wanda a Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi al-Maraqishi ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun fara yin bayani dangane da yanayin da za a tayar da mutane ranar tashin alkiyama. Hadisin na Aisha radiyallahu anha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin cewa ranar tashin alkiyama za a tara mutane huntaye waɗanda suke tsirara kuma waɗanda yake ba su da kaciya, maza da mata suna cakuɗe waje guda, amma saboda tsaban damuwa kowa yana ta kansa, damuwarsa ta dame ki, ba mai tsayawa yana ɓata lokaci yana kallon al'auran ɗan uwansa. Maza Allah shi ya tabbatar da haka, kuma ayoyin Alkur'ani da yawa sun tabbatar da cewa alkiyama wato al'amari ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. To a hadisinmu na yau za mu fara ne daga hadisi na 574, hadisin Abu Huraira, Allah shi kare yadda da shi, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdurrahman bin Sakhar, wanda ya musulunta a shekara ta 7 bayan hijira. Shekaru 3 kacal yayi da manzon Allah, amma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Aka samu hadisai masu yawa daga gare shi. Duk cikin sahabban annabi babu wanda ya kai Abu Huraira yawan hadisai, saboda haka zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yace ani nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi daga manzon Allah ko daga annabin Allah. Qal, annabin Allah ya ce, yusharun nasu ala salasi tara'iqa, za a tayar da mutane, za a tattara mutane ranar tashin alkiyama a bisa hanyoyi guda uku, kamar yadda aya ta ambata, kunna tara'iqa qidada, bi ma'ana ɗariƙu daban-daban.
To ba irin ɗariƙan da ka sani ba. Abinda ake nufi da tara'iq bi ma'ana hanyoyi waɗannan waɗanda mutane suke bi. Salasi tara'iqa bi ma'ana hanyoyi guda uku. Ragibiyin, akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da su suna masu tsammani, masu fatan alheri, mutanen ƙwarai kenan. Rahibiyan, akwai kuma guro na waɗanda yake matsorata ne, duk wanda baya da gaskiya to zai tashi a irin wannan tawaga, kamar yadda Allah ya ce wa bisa, wato bi'sa rifdul marfu. Allah wadaran irin wannan tawaga. A ce ranar tashin kiyama mutum yana cikin tawagan Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Namaruzu da Ƙuddaru. To kaga ai babu alheri cikin wannan. Sa'an nan kuma akwai waɗansu waɗanda hanyarsu Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su cikin cinkoso. Wasu nani ala ba'ir, akwai waɗanda za a haɗa su su biyu a bisa raƙumi ɗaya. Wa salasatun ala ba'ir, akwai waɗanda su uku ne a bisa raƙumi ɗaya. Wa arba'atun ala ba'ir, da waɗanda yake su huɗu ne a bisa raƙumi ɗaya. Akwai wanda ya taɓa hawa raƙumi? To ko da raƙumi yana da dogon baya, aka ce an sanya mutane kaman guda huɗu waɗanda za su hau raƙumi ɗaya, ai kun san dole wani yana kuture, idan ya yi wasa ya yi sake to zai ji shi a ƙasa. To ga kuma wata magana, wa asharatun ala ba'ir, za a samu mutum 10 a bisa raƙumi ɗaya. Wato yadda ake ɗiban fasinja a waɗansu ƙauyuka, wato da akwalolin motoci a ainihin takura mutane. Wani lokaci wata motar ma idan kun yi kiliya da ita sai ka rasa waye direba saboda tsaban matsi. To ranar tashin alkiyama akwai kwatankwacin irin wannan matsi ga waɗanda yake ba su yi aiki na ƙwarai ba. Wata shuru baqiyatahum annaru, saboda haka sai a gyara wannan wasali. Wata shuru baqiyatuhum annaru, baqiyatahum, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya koro wata wuta, ita za ta kora sauran mutane gaba ɗaya. Sai dai kuma saboda ƙarin bayanin da annabi ya yi sai ake fahimtar wannan wuta ba a filin alkiyama za ta bayyana ba, a'a za ta bayyana ne a duniya kafin a yi tashin duniya. Don ga abin da annabi ya ce, tabitu ma'ahum haisu batu, za ta kwana da su inda suka kwana. Sannan wataƙilu ma'ahum haisu qalu, za ta yi ƙailula da su a inda suka yi ƙailula. Wa tasbihu ma'ahum haisu asbahu, za ta wayi gari tare da su a inda suka wayi gari. Wa tumsi ma'ahum haisu amsau, za ta yi yammaci tare da su a inda suka yi yammaci. Sai malamai suka ce wannan ɗaya daga cikin manya-manyan alamu ne na tashin alkiyama waɗanda za su bayyana kafin duniya ta naɗe. Da manzo Allah ya ce akwai wutan da za ta fito min ƙari adan, wanda za ta kora mutane ila mahsharihim, zuwa ga matattaransu. To wannan wuta za ta bayyana ne kafin a yi tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Kuma kaga ana abin da aka ce duk inda suke to za ta kasance tare da su, inda suka kwana tana nan, ba wanda ya isa ya koma da baya, sai dai ya gaba. Amma waɗansu malamai suna cewa filin alkiyama ne, don akwai waɗansu suna tashi sai su doki wani waje. To ba mala'iku za a sa su koro su ko aljanu ba, a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa wuta ce ta koro su. Ai kun ga ba wanda zai ga wuta ya tsaya ta kona shi. To kubutanka shine ka cika da imani. Amma duk wanda bai cika da imani ba, ko ya je lahira da ainihin zunubi da saƙo da ɓarna, to sai yadda aka yi da shi. Saboda haka waɗannan masu taurin kai suna ganin al'ahiran ma kamar za a yi walawala, Ko a lahira za su iya waskewa? To ba zai yiwu ba. Idan kuma ka fassara hadisin cewa a nan duniya ne abin zai faru, to zai faru ne kafin a yi tashin duniya. Alama ta ƙarshe kenan wanda za ta tattara mutane waje guda. Sa'annan kuma Allah ta'ala sai ya sa a yi huri cikin ƙaho gaba ɗaya, sai su mace lokaci guda. Allah ya kare mu. To wani hadisi lallai akwai abin tsoratarwa da razanarwa a ciki. Imam al-Bukhari da Imam Nasa'i sun ruwaito hadisi. Sai hadisi daga Anas ɗan Malik, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah shi kare yadda da shi, ya ce anna rajulan, wani mutum gadan-gadan ya zo wajen annabi kai tsaye. Kala, ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, kaifa yusharul kafiru ala wajhihi? Wai yaya, ta yaya Allah ta'ala zai tara kafirai ko kafiri a bisa fiskansa yawmal qiyama, ranar takin alkiyama? Kafiri a ce yayi tafiya da ka ranar takin alkiyama, ta yaya? Wanda ya zo yi wannan tambaya saboda ya ga duniya ba mai tafiya da ka. In Allah ya ƙwace kafan, to sai dai ka yi rarrafe. Idan an ƙwace na rarrafen ba, sai dai ka zauna diris ko a rinka ɗaukan ka. Saboda haka a duniya babu wanda yake tafiya da ka, in ma na makaranta ne na exercise ko kuma na physical education kamar yadda ake bala. Idan ka zo ka yi tafiya da ka, ai ban yi tsammanin za ka yi minti 30 ko awa guda kana tafiya da ka ba, ko ka yi training. Bale a ce ka juya rayuwarka gaba ɗaya, maimakon kafafuwan da Allah ya maka na tafiya, to yanzu kuma da ka za ka yi tafiya, tun da ka ai kai bai da yatsu. Don ka duba mutumin da yake da kafa bai da yatsu, in yana tafiya bai jin daɗin tafiya. Yatsu kawai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa baya jin daɗin tafiyan. To balle wanda za a ce kuma da ka zai yi tafiya. To da ina zai tafiya? Da ƙeya ko da goshi ko da tsakarka? Da maɗiga zai tafiya ko da goshi ko da ƙeya? Balle a gefe, to a karkace kenan zai tafiya. To shi yasa wannan bawan Allah ya zo ya ce a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqa. Ko kuma ayan da suke cikin suratul Isra, wa nahshuruhum ala wujuhihim wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Allah ta'ala ya ce zai tayar da su ranar tashin kiyama a bisa fiskokinsu, umyan wa bukuman wa summan ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Za su tashi waɗansu suna makafi, waɗansu kurame, waɗansu bebaye. Haka za su tashi, Allah zai tayar da su a bisa kayukansu. Ko yau mai sabuna finnari, ranar da ake jansu ko ake kora su a cikin wuta, ala wujuhihim zuqu masa saqar, a ce ku ɗanɗani shafan wutan saƙara. To mahallin shahid ala wujuhihim, a bisa fiskokinsu da kayukansu. Don aka ce fiska, wato ya wakilci kai ne. Don kuma baka gane ba, za ka ɗauki fiska, to aje mutumin da yake tafiya da kafa ko da hannu, an ce yanzu da fiska zai yi tafiya. Wato kaga kenan da hanci da ido da goshi da baki su zai taka. To shine wannan bawan Allah yake tambaya, yaya za a yi haka? Wato abin kamar da wuya ga mai tambayan. Kala, shine sai manzo Allah ya ce alaysa alladhi amshahu ala rijlaihi fi dunya? Shin yanzu wanda ya ba da ɗan adam dama ya yi tafiya a bisa ƙafafuwansa a nan duniya, ƙadiran, shin ba mai iko ba ne ala an yamshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama, ya sanya shi ya yi tafiya da ka ko da fiska ranar tashin alkiyama? Ba zai iya ba.
To a nan sai malam ya tsaya. Da ya kamata a kawo exclamation mark da kuma question mark, a kawo alamu guda biyu, alaman tambaya da kuma alaman motsin rai. Alaman tambaya saboda manzo Allah tambaya yi tunda ya ce alaisa. Alaman motsin rai saboda tambayan da ko a amsa ko kar a amsa, wanda ya ba da dama wa ɗan adam ya yi tafiya da ƙafafuwansa a nan duniya, ya yi masa wannan ni'ima, to wallahi in ya yi tsiya ranar tashin alkiyama da fiska ko da ka zai yi tafiya. Wanda ya ba shi dama ya yi tafiyan da ƙafafuwansa a nan duniya, to shi zai tilasta shi ya yi tafiya da ka ranar tashin alkiyama. Shi ne Allah. Wannan ko a amsa ko kara amsa, amsan guda ɗaya ce. Shi yasa Imamu Qatada ya ce bala wa izzati rabbina. Shi ya ba da amsa. Kuma Allah ya yi tambaya, to ba kawo mana amsan da sahabbai suka yi ba, sai ɗaya daga cikin tabi'ai sai ya ce bala, ya ce lallai wanda ya ba da ni'ima ga ɗan adam ya yi tafiya da ƙafafuwansa a nan duniya, to shi zai tilasta ɗan adam ɗin da ya yi tsiya ko ya yi ɓarna ko ya yi saɓo, shi zai tilasta shi ya yi tafiya da ka ranar tashin alkiyama, wato da kansa ko da fiskansa. Saboda haka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin aya balo-balo lalle haka ne. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Nasa'i sun ruwaito, kuma hadisin yana gwada mana cewa duk tsagerancin mutum to a nan duniya ne zai yi tsagerancin da ya ga dama, amma in ya je lahira to ya shiga uku. Kuma duk wanda ya saba wa Allah, kafiri ko mai barna, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa ki yayi tafiya da ka ranar tashin alkiyama. To ka tsoraci wannan rana, kada ka kuskura ka saba wa Allah, kar je lahira ana a sa mala'iku su yi ta dukan mutum suna ce masa yi tafiya da ka. Don tafiya da ka ɗin ba ni'ima ba ce, ba ni'ima ba ce. Amma an ka samu mai lalura wanda aka haife shi mai yiwa bai da kafa bai da abin nan, wani zaka samu yana tafiya da hannu, yana tafiya da gwiwa, yana tafiya da menene, shi baya jin wahalan tafiya, ko yana jin wahalan? Haka Allah yi shi, baya jin wahalan tafiya da gwiwa ko rarrafe, saboda haka Allah ya yi shi. Kuma ko da wani ya zo ya cicciɓe shi ba zai iya cicciɓansa ba, sai an samu ƙatti kaman guda bakwai su ɗauke shi. To shi in zai matsa daga nan zuwa nan da hannunsa da abin nan zai iya dogara ya je ya matsa. Wani sai ga duk kafafuwansa sun shanye sun abin nan, kana ture shi yadda ka san dutse haka za ka ji shi, amma kuma zai ga yana tafiya abinsa saboda Allah ya hore masa. To kaga inda irin wannan ne a lahiran to da sauƙi, don saboda waɗanda suka yi ɓarna za su ga arhan haka. To ba irin wannan ba ne. In aka kame ƙafafuwan mutum, aka kame hannayensa, aka sa mala'iku da makami amin hadid da gudumomi su yi ta dukansa sai ya yi tafiya da ka, ai kaga wahala ne. Domin kowa ya yi tafiya da ka ɗin ma ba za a ƙyale shi ba. Allah ya sauwake. To wannan yana gwada mana lallai ranar lahira wato rana ce abin tsoro ƙwarai da gaske. Allah ya kare mu. Sai wani babi, ma yablugul araqu bin nasi yawm al-qiyama, wato abin da yake mamaye mutane na gumi ranar tashin alkiyama. Menene gumi? Eh? Zufa. To menene zufa? Gumi. Babu wata kalma wanda za a daɗa fayyacewa, kowane bahaushe ya san gumi, ya san zufa. Zafin rana ko wahala ko gajiya shi yake kawo gumi ko zufa. Jikin mutum ya rinka fitar da ruwa, amma ruwan jikinsa shi zai rinka fita. Wani ya jika masa hula, wani ya jika masa riga, wani har wandonsa ma zai jika masa. Gwargwadon yadda gumin ya fita, gwargwadon wahala, gwargwadon jin daɗi, gwargwadon ruwan da ke cikin jikinsa.
To wannan a duniya kenan. Gumi ya jika wa mutum hula ko bakin hula. To na lahira wani lokaci yakan mamaye mutum, ko an hango shi sai dai a hango ainihin tsakar kansa kawai. Wani ba abin da za a hango sai kansa ko kunninsa. Saboda haka ko ka dubi kirjinsa ba za ka gani ba, ko cikinsa ba za ka gani ba, ko gwiwansa ba za ka gani ba. Saboda me? Saboda gumin lahira ko zufan lahira daban yake da na duniya. Me yake kawo gumin lahira ko zufan lahira? Tsananin zafin rana? A ba an ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauko da rana tsakaninta da kayukan mutane kamar mil guda ba. Yanzu kuwa a duniya tsakanin karan kanka, tsakar kanka da ainihin rana sun ce akwai tafiyan 93 million mile. Tafiyan mil miliyan 93. Amma wata rana idan ranar ta yi zafi ba za ka iya tafiya a cikinta ba, ba za ka iya tsayawa ba. Ko ba haka ba ne? To ranar lahira ita kuma za ta zo dab da dab. Tun ba mamaki mil ɗin da ya kasance masayin tozali ne. Za mu samu hadisin nan gaba. In masayin tozali ne, kana miƙe hannunka, to fa za ka taɓa ranar ne kuma ƙona ka za ta yi. Don wani lokaci idan wahala ta yi wahala, ba mutum yana ɗaga hannu ya ɗora ka ba, to babu alkiyama kenan. Ko kuma saboda tsaban laifi ne da taɓargaza da ɓarnan da ɗan adam ya yi, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tula masa gumi da zufa wanda zai mamaye shi ya kasance ba a ganinsa. Za mu gani a hadisin nan. Wani hadisi ne na farko? Ana bi Hurairata radiyallahu anhu. Hadisin Abu Huraira, Allah shi kare yadda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, innal araka yawmal qiyama, lalle gumi da zufa ranar takin alkiyama, la yashabu fil ardi 70 ba'an. Babban magana. Wani guminsa ko zufansa to sai ya malala ya yi tafiya a bayan ƙasa na tsawon ainihin gaba 70 ba'an. Shi ne za mu ce gaba ne ko kuma ɗani ne? Eh? Wato ainihin 70, ka gwada sau 70 daga nan inda nake zaune, ko da ma ɗani ne na hannunka kaman wannan, ka yi haka da hannunka, ka yi ɗaya, biyu, uku, har 70. 70 ɗin nan zai kai bayan masallaci ko? 70 ɗin nan kilomita nawa? Kilomita 1? Yanzu bawan Allah, ko ruwa ne aka ce a jikinka yana zuba, zai yi tafiyan ainihin kamu 70, ai abin mamaki ne, abin tsoro ne, balle kuma a ce gumi ko zufa. Kun ga dole ruwan jikin mutum ya kare. Kuma wallahi tunda manzo Allah ya faɗi haka, to duk wanda ya je lahira sai ya ga wannan. Sai dai kawai ka yi fatan kada Allah ya fitar da irin wannan zufa daga jikinka. Ƙwarai kuwa, ka yi aikin ƙwarai yadda za ka kare kanka. Amma tun da manzo Allah ya faɗa, to tabbas sai ya faru. Wa innahu, kuma lalle wannan zufa da gumi ɗin, la yablugu ila afwahin nasi aw ila adhanihim. Manzo Allah ya ce waɗansu abin ya mamaye su saboda tsaban yawa ne fa yake malala. Ya ce wallahi waɗansu abin ya je bakunansu, ya rufe musu baki, ko magana ba za su iya yi ba saboda tsaban zufa. To kaga zufa yana fitowa daga sama ne yana yin ƙasa kamar na duniya, to na lahira shi daga ƙasa yake tashi yayi sama, ya je ya tsaya a bakin mutum ko kuma kunnuwa. Saboda wanda ya ruwaito hadisin, ɗaya daga cikinsu akwai ana kiransa Sawar.
To shine yayi shakka, ya ce ya manta abin da ya ji kunne ne aka ce ko kuma ainihin baki ne. To ya kusa da kusa suke. Mutumin da aka ce gumi ya mamaye kunnensa, to da me zai yi numfashi? Kun ga yana cikin wahala. To ka tsoraci wahalar ranar tashin alkiyama, Allah ya kare mu. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Sai karin bayani an Sulaimi bin Amir rahimahullahu ta'ala, daga Sulaimu ɗan Amir, Allah ki ƙara yadda da ki, kala ya ce haddathani al-Miqdad bin al-Aswad, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, al-Miqdad bin al-Aswad. Wato kullum suna tare da Ali bin Abi Talib, wato abokinsa ne, kowa ya san kowa, kowa ya san sirrin kowa. To Ali bin Abi Talib yana da yawan maziyi, to yana son ya san hukuncin wannan maziyi din, wanda kuwa za a tambaye shi a samu ƙarin bayani shine manzon Allah, shi kuma yana auren ƴar manzon Allah. To yanzu sai ya je gaban annabi gadan gadan yana tambayansa cewa shi mai yawan maziyi ne, maziyi ya dame ki, ya zai yi? To yana jin kunya. Shi yasa duk wanda ka gan shi maras kunya ne, to bai da imani. Saboda kunya da imani suna tafiya ne, alhaya'u wal imanu, kamar yadda manzon Allah ya ce alhaya'u shu'ba min al iman. In dai mutum bai da kunya, to bai da imani. A ce surukinka baka jin kunyansa, duk tsagerancin da ga dama za ka yi masa. Wanda yake sa'an mahaifinka ko sa'an mahaifiyarka baka jin kunyansu, duk abin da ga dama za ka yi. Ko mutane baka jin kunyansu, duk barnan da za ka yi za ka yi. Dama annabi ya riga ya faɗa, idan mutum baya jin kunya to fasna ma ta, duk abin da ka ga dama ka aikata, amma babu imani. Duk da kasancewa a wannan babi na ainihin harkan ilimi, to babu maganar jin kunya, tunda matan Madina har an wayi gari sukan zo su tambayi manzon Allah kowace irin tambaya. Shi yasa ma ɗaya daga cikin matan annabi take cewa, a Allah ya ji ƙayin matan mutanen Madina, matan Madina wato kunya ba ta hana su tambaya domin neman ilimi. To amma waɗansu ba za su iya ba. Yasa Ali bin Abi Talib yana ganin ya zo wajen annabi, annabi yana surukinsa, ya zo ya masa waɗannan tambayoyi, akwai kunya. To ka dubi rayuwarmu ne yau, wannan baya jin kunyan wannan, wannan baya jin kunyan wannan, kowa ya samu fili sai ya tsagerancin da ya ga dama. To wallahi ba imani ba ne. Ko gemun kana jan ƙasa, kuma ko ka fi shanu ƙasa, an san ka fi shanu ko? To mutum ya kasance yana da kunya, yana da mutunci. Annabi ya taba wuce wani mutum yana gargaɗewa ɗan uwansa, kai ka cika kunya, wallahi ka cika kunya, komai kunya kunya kai. Maza Allah ya ce menene? Masa bayani, ya ce dahu fa innal haya'a min al iman. Cika ƙyale shi, saboda kunya imani ne. Saboda haka Ali bin Abi Talib da ya ji ba zai iya tambaya ba, sai kira wannan sahabi al-Miqdad bin al-Aswad, ya ce ka je ka tambayi annabi, ka gwada wani ne abin yake faruwa gare shi yana tambaya menene hukunci mutumin da mazi yake yawan fito masa, me zai yi? Maza Allah ya ce wanke al'auransa kuma ya yi alwala. Da wannan ne malamai suka ce duk mutumin da ya fitar da maziyyi, to hukuncinsa ya je ya wanke maziyyin, don maziyyi najasa ne, sannan kuma dole ya yi alwala. Maniyi fa babba sai babba. Idan mutum ya fitar da maniyi zai yi me? Wanka. Amma kun ga kuma maniyin wasu malamai suka ce ba najasa ba ne. Waliyi fa, idan waliyi ya fita shi kuma alwala ne ko wanka ko kuma tsarki ne? Tsarki, kamar yadda zai yi tsarkin bawali haka zai yi na wadi.
Maza Allah ya bayani akan hukuncin maziyi, shikenan ya dawo ya faɗa wa ɗan uwansa, sai ya riƙe. Tun daga lokacin Ali bin Abi Talib idan zai ba da bayani sai ya ce, eh, lallai ni ina da laluran kaza, amma saboda ina jin kunyan annabi sai na sa Al-Miqdad bin Al-Aswad yayi mun tambaya, kuma manzon Allah yayi bayani, saboda haka ni ma zan faɗa muku kamar yadda aka faɗa mu. Kaga ilimi kenan, don haka muka karanta. To wannan bawan Allah Al-Miqdad bin Al-Aswad radiyallahu anhu kala ya ce, سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، ناجي النبي yana cewa، تدنو الشمس يوم القيامة، lalle ranar tashin alkiyama rana za ta zamo dab da dab min alkhalqi, daga halittun Allah, za ta sauko ƙasa ƙasa. To idan aka naɗe ainihin sama, aka ainihin naɗe ƙasa, to taurari kuma da ainihin wata da rana yaya za a yi da su? Sai aka ce mana to ɗaya daga cikin rana ita za ta dawo dab da damde, ita ba za a share ta ba, za ta zo dab da halittun Allah, hatta takuna minhum kamiqdari mil. A wani waje za ku ga an sa mail, wato sai ta kasance dab da su kamar mil. Kala Sulaim ibn Amir, Sulaim dan Amir at-Tabi'i rahimahullahu ta'ala, ya ce fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, ma adri ma yani bil mil, ya ce wallahi ban sani ba wani mil ake nufi a masafatal ardi, mil na ainihin tafiya na kadadan ƙasa, kilomita nawa? 2.5 ko 2.25 ne? To mu ɗauka da 2.5 ko 1.5 shine mita nawa? Ka ba da amsa kuma ka ja baya. Akwai wani BIO ne? Eh to BIO ne zai yi bayani cikakke ya ga. Akwai wani BIO ne? Ko wani mai ɗamara ma'aikacin hanya? Ai na kyauta zaton kilomita 1.5 ko 2.5 shine mil 1 ko? O kilomita 3 shine mil nawa? Alayi halin da yana da tsawo ƙwarai da gaske. Gashi na a hanya ana sawa, musamman da a hanyoyi za ku ga an sa alama nan cewa mil kaza, sauran mil kaza, sauran mil kaza. Shine zira'i 2000 ko zira'i 3000 ko zira'i 12,000. Ka taka ko ka taka da kafanka a samu kaman 5,000 ko 8,000 ko 7,000. To ana nufin irin wannan mil ɗin ne, bi ma'ana tsakanin kayukan mutane da ƙwallon rana ranar tashin alkiyama mil 1 ne tak. Ya ce mil ɗin nan na tafiya ce. Amil mil allazi tuktahalu bihi al'ain, ya ce ko kuma mil wanda ake kwalli da shi ne. Saboda haka wajen Larabawa mil abubuwa guda biyu ne, imma masayin tozali suna kiransa mil, imma tafiya na faɗin ƙasa shi ma suna kiransa mil, shine mile kamar yadda ake faɗa da turanci. Na mu kuma da Hausa muna cewa mil kai tsaye kawai. To koma wanne ne babu zaman lafiya. Kala ya ce fa yakunu nasu ala qadari a'malihim fil araq, mutane za su kasance gwargwadon ayyukansu ne a cikin zufa da gumi. Saboda haka gwargwadon barnan mutum gwargwadon yawan zufansa ko guminsa. Faminhum man yakunu ila kabai, akwai wanda gumi zai zo ainihin idon kafansa shine kabai, idon kafa. Wa minhum man yakunu ila rukbatai, akwai wanda gumi zai zo daidai gwiwoyinsa. Wa minhum man yakunu ila hiqawai, akwai wanda gumi zai zo daidai kugunsa. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, akwai wanda gumi zai masa ragama ko linzami, lafiyayyen linzami, ko magana ba zai iya yi ba.
Allah ya kare mu. Qala al-Miqdad bin al-Aswad ya ce wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi yadihi ila fi, sai manzon Allah ya ishara da hannunsa zuwa bakinsa, ya gwada cewa ko wanda gumi zai masa haka. Ka san ko duk wanda ya masa haka to ba zai iya magana ba. Idan ma ya bai toshe makogoransa ba, to gumi ya samu wajen shiga a cikin cikinsa. Ya za ka tsoraci Allah. Allah ya kare mu. Wani hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito. Duk waɗannan hadisai suna tabbatar mana da wani mummunan yanayi wanda maɓarnata masu saɓon Allah za su shiga ranar tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Sai yawmul hisab, ranar hisabi, ranar bincike, ranar dalla-dalla, ko ranar keke da keke, ranar da ba a ɓoyewan cibi. Hadisi na farko a wannan babi, ana Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Nana Aisha, Allah ki ƙara yadda da ita, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzon Allah ya ce darajar Nana Aisha a bisa sauran mata ka fadli saridi ala sa'iri ta'am, kaman ainihin fifikon tozon abinci ne a bisa sauran abinci. Kun san irin abincin da ake nufi kuwa? Wani irin abinci ne? Da idan aka yi abinci, to ban sani ba ko har yanzu, in aka yi dafa shinkafa da wake da menene, in aka zuba a cikin abin nan, in aka ɗibi miyan shinkafa, a ina ake zubawa? A gefe da gefe ko a tsakiya? A tsakiya. In akwai nama, a ina ake saka nama? A tsakiya. To ko tuwon dama in za a zuba, in aka zuba tuwo za a zuba miya a kai, naman a ina ake zubawa? A tsakiya, sai dai ya gangare ya koma gefe. To shinkafa idan aka zuba maka miya a tsakiya da nama, in baka jin yunwa sosai, idan ka zo ina za ka ci? Tsakiya za ka ci, ka bar gefe da gefe. In kana jin yunwa kuma sai ka gauraya duka. Amma dai wani kafin ya gauraya naman nan da aka sa guda biyu ko guda uku a tsakiya, ya zai yi? Sai ya tsame su. Shine ka fatli saridi ala sa'ir ta'am. Kai ka san idan aka zuba shinkafa a cikin kwano, aka ɗibi miya aka zuba a tsakiya, ka san tsakiyar nan da ya fi sauran gefen. To darajar Nana Aisha kamar tsakiya ne a bisa sauran gefe. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta daraja ba saboda shekarunta ba, ba saboda wayonta ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi mai daraja. Ya za ka ce in ka kushe matan annabi to ka kushe annabi ne. Kowaye, ko liman ne, ko malam ne, ko dattijo ne, aka ce matarsa tana da matsala, it means shi ma yana da matsala. Ko da ko ya yi ƙoƙari abin ya gagara gyaruwa dai yana da dai matsala, don ba za ka haɗa shi da wanda bai da wannan matsala ba. To matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ne ya zaɓan masa su, kamar yadda ya zaɓan musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Nana Aisha ita ta ruwaito wannan hadisi radiyallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace manzo Allah kwatsan wata rana sai ya ce man husiba yawmal qiyamati uzziba, duk wanda aka masa hisabi ranar tashin alkiyama to za a masa azaba. Sai dai malamai sun fassara azaban nan kashi biyu. Kashi na farko suka ce abin da ake nufi da azaba wahala. Akwai jele, ka yi nan, ka yi nan, a mangaro ka nan, a mangaro ka can. To ko da daga baya an ce an yafe maka, je ka aljanna, wato in ka je ka zauna sai ka yi babban numfashi saboda ka sha wuya. Shi da suka ce uzziba, kamar yadda manzo Allah ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi, tafiya wani yanki ne na azaba. Me yake nufi? Wahala. Saboda mutum zai bar abincin da ya saba, hutun da ya saba zai bari, zai haɗu da mutanen da bai saba da su ba, ga matsaloli iri-iri, ga taraddadi.
Domin matukan ka fita ka bar gidanka, to hankalinka yana gida, kai da samun natsuwa da kwanciyar hankali sai ran da ka dawo. To wannan ma azaba ne. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai man husiba yawmal qiyamati uzziba, duk wanda aka masa hisabi ranar tashin kiyama, ya zo da fayil ɗinsa aka ce a buɗe, to fa zai sha wuya, sai an azabtar da shi. Don a wata ruwaya aka ce halaka, ya halaka. To ya ka kalman halaka babu daɗi. Saboda haka kalman halaka yana gwada lallai akwai azaba a ciki, sai wani ikon Allah. To muna fata, muna roƙon Allah, in muka je da fayilolinmu a ce ku wuce kawai, fayil ɗin ma an bar muku. Eh, ai aka bar maka fayil ka, ai kaga abin da kaga dama za ka yi. Amma aka ce kawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balle a buɗe a ce za a karanta, da inda za a samu rikicin, akwai inda in aka je za ka yi mutsitsi ka ce kai, ban aikata haka ba. To za mu samu nan gaba, al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Sai a liƙe bakin. To haka liƙe baki, ƙafafu da hannaye suka ba da shaida, to fa mutum ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba gaskiya. Saboda haka muna fata a ce mana kawai mu wuce gaba ɗaya. Annabi ya ce man husiba yawmal qiyamati uzziba, duk wanda aka masa hisabi ranar takin alkiyama to za a azabtar da shi. Qultu, tace fa qultu, sai Nana Aisha tace wa annabi, a'a, alaysa qala Allah ta'ala ko qad qala Allah azza wa jalla, shin Allah da ala da kansa ba ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Kun ji wanda aka saukar masa da alkur'ani ne ake kafa masa hujja da alkur'ani. Ana kawo annabi aya. Shin Allah bai fali haka ba cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka baki littafinsa hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. To kuma sai ga ki yanzu ka zo ka ce man husiba yawmal qiyamati uzziba, wanda aka yi masa hisabi za a azabtar da shi. Allah kuma ya ce duk wanda zai masa hisabi zai masa hisabi mai sauƙi inda ya baki littafin sa hannun dama. Lalle Aisha radiyallahu anha ta kawo dalili, ta kawo hujja. Sai dai dama inda babu ƙasa nan ake rikicin gardama, ake gardaman kokuwa ko? In akwai ƙasa ba babu gardama. Idan ka ce zan kashe ka na fi ka ƙarfi, shi kuma ya ce ni fa tsohon ɗan kokuwa ne. To inda a ƙasa kuke, ku gwada mana, ku tafa sai ku gwada a ga wane ne zai tika wani. Don kuma ka san irin wannan na gadara, daman aka ɗaga mutum sai an nuna wa Allah, in ji ba hauke, sai ya nuna shi sama tukuna, sannan ya tika shi da ƙasa na mugunta, saboda ka gobe ba zai sake cika baki ba. To dama Hausawa suna cewa inda babu ƙasa nan ake wato gardama. Eh, amma in akwai ƙasa babu gardama. To tunda manzo Allah ne aka kawo masa aya kuma shi ya faɗi wannan magana, to kaya ya tsinke a gindin kaba, faɗuwa ta zamo daidai da zama. Sai manzon Allah ya ba da amsa. Me annabi ya ce? Faƙala, sai ya ce laisa za kal hisaba. Ana abin da ya rubuta kenan, amma asali yana magana ne da Nana Aisha. Ya ce laisa zakil hisaba, ya ce laisa zakil hisaba, ya ce ba wancan hisabi yake nufi ba, duk mace ce. In ka ce zaka namiji ne, in ka ce zaki mace ce, ba fa zaki wancan ba, ba kuma zaki dabba ba. Zaki to mace kenan, haka namiji, hakifa mace, kaman haza namiji, hazihi fa mace. Ina fata an gani. To zalika fa, eh, zaliki fa Zalike mace, zalika namiji. Kaga Qur'ani ya ce zalikal kitabu, zalikumullahu rabbukum, saboda mata sun shiga ƙarƙashin maza. Zalikal kitabu kuma alqur'ani dama ya namiji ne, ba littafi namiji ne ba mace ba, saboda damiri ne na namiji. Amma sai ka ji wani ya ce wai ita wannan littafi, to daga ina kake? Ita wannan littafi daidai ne? Shi wannan littafi. Saboda haka wannan wasalin ƙasa kuskure ne, sai a gyara. Laisa zakil hisaba, a ai ba wancan hisabi ba. Hisabin da nake magana daban, wanda Allah ya ambata cikin Qur'ani daban. Ki gane wannan. Innama zaki al-ardu wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Abinda Allah yake nufi shine ya ce innama abin sani zaki wancan al-ardu shine bijirowa. A bijiro da fayiloli, ce zauna, shekarun ka nawa a duniya? Shekara kaza. Lallai fayilolin za su zamo sun yi kura kenan, an tara su da yawa, a jibugo su. Daga can ka hango wani fayil, daman ka san wallahi an buɗe fayil ɗin kai kan mai raba ka da mala'iku wanda zabaniyawa, to sai dai Allah. Amma da aka bijiro da su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan yana da kaza, yana zama wajen karatu, yana biyayya wa iyayensa, ko ya ɗauki nauyin iyayensa duk da matsinsu, sun ya haɗu da uwa masifaffiya amma ya yi haƙuri har suka rabu da ita lafiya. Ce saboda wani dalilin aikin alherin da ya yi, sai ya ce a ƙyale shi wuce. Shine wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Hisabin da Allah yake magana shine a bijiro da fayilolin gaban ka yana faɗuwa ana ɗarɗar, sai Allah ta'ala ya ce ku wuce da shi, kar a duba. Allah ya sa muna group ɗin farko. A ce a wuce, daman kowa ya san akwai abin da ya aikata. Allah ya gafarta mana. Amma ina jaddada miki hisabin da nake magana, man nuqishal hisaba, lalle duk wanda aka ce za a yi masa munakasha. Menene munakasha? A zo a buɗe abu, wannan me yasa ka yi, wannan yaya, wannan me yasa ka yi, ba maka gargaɗi ba, baka san Allah ya hana ba, baka san manzo Allah ya gargaɗi ba, wannan kuma bid'an ta ina ka samo? A unguwan da na zauna ne. To unguwan da ka zauna, sai ya ce to a nemo mai unguwan. Allah ya kyauta. To duk wanda aka ce za a yi masa munakasha, to fa lallai yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, uzziba, sai an azabtar da shi. To muna fata Allah ya kare mu. Wala hadisi Imam al-Bukhari da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i duka sun ruwaito. Saboda haka wannan yana gwada ita addu'a tun daga yanzu. Amma babban abin da zai jagoranci wa addu'a shine mutum ya yi ƙoƙari ya gyara halinsa, ya gyara halinsa. Sai kuma wani hadisi abin tsoro. Ana Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Wato babban matsala ranar tashin alkiyama, aljanna ba ta bin mutane, wuta ita take bin mutane. Wannan babban matsala ce. Don duk wanda ya kuskura wallahi ya sakaci, yayi baya baya, yayi baya baya, wuta ta handame da shi, to sai wani ikon Allah. Amma jahannama za ta zo tana jan mala'iku suna janta. Manzon Allah ya ce tana da linzamai ko ragamai, ragama ko igiyoyin da aka ɗaure ta wajen 70,000.
Kuma kowace igiya mala'iku ne suna riƙe da ita, suna jawo ta, ita kuma tana ce za ta mamaye mutane da annabawan Allah da manzannin Allah saboda tsaban ɓacin rai da jin haushin irin abin da mutane suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yadda za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce ka, ya yi maka ido, ya yi maka baki, ya yi maka kunne, ya yi maka tumbi, ya yi maka hannaye, ya yi maka kafafuwa, sannan ya baka hankali, kana iya rarrabe komai da komai, amma ka zo duniya kana tsiyawa Allah. Amma kun ga aljanna ita tana zaune a can, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dama, sai wanda ya kai kansa. Wuta ita kuma tana bin mutane, tana huce, in ta yi yunkuri ta ja su sai su jawo ta, amma ba don haka ba wallahi kowa za ta mamaye shi, sai dai kawai Allah ya tsamar da wanda zai tsamar. To shine Adiyu dan Hatim, Allah shi kara yadda da shi, ya ruwaito wannan hadisi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza Allah ya ce ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, illa sayukallimuhu Allah, sai Allah ya magana da shi kai tsaye. To amma magana da Allah daban, ganin Allah kuma daban. Kowa zai yi magana da Allah. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, tsakaninsa da Allah babu mai tarjama. In ka je aka yi maka magana da larabci ka ce baka jin larabci ko? Eh? A ni an gas nake ji. Oh, an gas kake ji? To ba yaren da Allah baya ji. Kowane irin yare ne Allah yana ji. In kai kaɗai kake jin yare, shi kaɗai kake ji, to Allah yana ji. Saboda waya halice ka, waya halice yaren? Allah. Shi yasa babu wani tafinta tsakanin Allah da halittunsa. To wannan da mutumin banza da mutumin kirki da za su yi magana kai tsaye. Wasu malamai kuma suka ce mala'iku ne a tsakani. In kaga mutum ya yi magana da Allah, to sai idan ya ga Allah, mutumin kirki kenan. Masu ganin Allah shine hadisin gaba. Mutum zai ga Allah da idonsa balo-balo ranar tashin alkiyama, ba a nan duniya ba irin na cuwa-cuwa. Na cuwa-cuwa ko kuma na eh? Eh to kun san wani kansa ne ya juye haka. To kana ta abin nan, ko zikiri kake ko ambaton Allah kake, baka ci ka koshi ba, baka yi bacci ba, to dole idonka ya zazzaro. Idan idonka ya zazzaro, duk abin da ya gitta ya kace Allah. A kware kuwa. To ga yunwa, ga gajiya, ga ainihin rashin bacci, ai dole mutum ya ruɗe. In kuma wanda suke yi na cuwa-cuwa ne su yi domin saboda su tatse mutane, wannan kuma daban. Amma a nan duniya ba a ganin Allah, amma a lahira bayan Allah na ƙwarai za su ga Allah, wanda ba na ƙwarai ba kuma wujuhun yawma izin, wanda na ƙwarai ne za su ga Allah, wanda ba na ƙwarai ba kuma su ɗin nan la mahjubun, an kange su, ba za su ga Allah ba. Allah ya tsare mu, Allah ya sa muna gaba gaba. Eh, kowa kullum idan ya zo ya karanta abin da irin wannan, abin da zai yi fata kenan. In yayi addu'a kuma sai ya aiki a aikace. Na'am, sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjuman. Allah zai yi magana da shi, tsakaninsa da Allah babu tafinta, babu mai fassara. Fa yanzuru aymana min. To abin tsoron shine mutum ya zo Allah ya masa magana ya amsa, in ya dubi gefen damansa, fala yara illa ma qaddama, sai ga abin da ya gabatar ne a gefen damansa. Wa yanzuru amamin, sai ya dubi gefen haguna, fala yara illa ma qaddama, shi ma sai ya ga aikinsa ne zalla kawai sun biyo shi du. Wa yanzuru bayna yadai, idan ya kalli gaba da gaba, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, wuta ce kawai tana neman ta kama goshinsa. Ko mutumin kirki ne, sai wutan nan ta yunkuro. Ah, to ba yanzu maka karanta ba, inda aka ce za a yi maka bincike fa sai an kama ka da laifi.
To tunda wannan wuta tana jin haushin kowa, haka za ta yunkuro tilqa a wajhihi. To ga wuta ta gaban ka, zaka waiwaya baya ne? Garin waiwayen baya ta je ta tafe ka. Shine maza Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Yace wallahi ku kare kanku daga shiga wuta koda da rabin tsagin dabino ne, koda da tsagin dabino ne. Wannan yana gwada mana cewa duk aikin alheri komai kankantansa, wato kada ka raina shi. Za ka ɗauki dabino ka raba shi gida biyu, ka ɗauki rabi ka ci, sai ga wani abu nan, to ka ɗauki rabin ka bashi. A wannan rabin da ka bayar, ka yi tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka daga wutan jahannama ran tashin kiyama. Ko ka ɗauki goro kana cin goro, ga wani shi ma yana so ya ci goro, ka ɓantara, to ka ci rabi, ka ɗauki rabi ka bashi. Ko ka fitar da kuɗi ka yi cefane, ka tafi da naira dubun ka, ka je ka yi cefane, sai wani abokin ka sai ya yanko ya ce, a malawa ne dama yana neman ka, ka kashe 500 a cefane, shi ma sai ya kashe masa 500, ba rabi aka ce ba. Kuma sai kai fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya ka da gidan aljanna, ya biya ka da kare ka daga wuta, ya biya ka daga ainihin rashin kama ka da laifi. To wannan hadisi babban abin da yasa aka kawo mana shi don a gwada mana cewa ranar tashin kiyama mutum yana tafiya wuta tana gabansa, in yayi wasa wallahi fadawa cikin ta zai yi. Kuma hadisin nan yana gwada mana cewa komai kankantan aikin alheri kada ka kuskura ka rena shi. Ko da ka faɗi kalma mai kyau wa ɗan uwanka, sannu sannu da kake gani, ko barka dai, ko Allah ya gafarta maka, ka kalma ce wanda yake ba ta da wahala, to ka yi ƙoƙari ka ambace ta, wallahi a dalilin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya maka. Muna fata Allah ya tausaya mana ranar tashin alkiyama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.